Harɗo banda kumfar baki babu abin da yake yi. Har suka shiga cikin gidan can ɓangaren su. Marwan ya kai shi. Wata fara tsohuwa ce kyakkyawa. Gashinta duk yayi fari. Za ta kai 66 years a duniya. Amma masha Allah da sauran ƙwarinta. Zaune take tana kankaro goro tana jin labarai a rediyo, tashar rediyo Amfani. Shigowa suka yi, Marwan na riƙe da Harɗon. Hatta ta ce, "Marwanu, shi da waye haka?" Marwan ya ƙarasa kusanta. Ya zaunar da Harɗo. Shi ma ya zauna ya ce, "Wata wawar yarinya ce. Maras kamun kai ta zo masa gida." Ya faɗi ya rungume kaka. Yana buga bayansa ya ce, "Ka sha, ka sha ruwan sanyi. Ba shegiyar da za ta kuma zuwa maka gida. Bare ta lalata maka jikanka." Ya ƙarashe zance yana sakinsa ya shafi fuskarsa. "Wallahi matar a gajiye nake. Bari na je na yi wanka sai na zo na ɗanci wani abu." Ya ƙarashe maganar yana ficewa daga falon. Harɗo ya ce, "To kai maza, yunwa ba daɗi." Marwan sassarfarsa ya wuce bai waiwayo ba. Hadda ta ce, "Kai yayan mutane ko? Ka rabu da su. Ka san Marwan mata basa gabansa ba. Ba kula su zai yi ba. Ɗan bani goron na ci." "Ai baki sani ba, ita wannan kamar mayya take. Idan ban yi da gaske ba za ta iya ɓata mana yaro. Shi ya sa na matsa ma Bulama ya matsa mana wajensa ya fito da mata Marwanu ko dangi zan zaɓo masa. Dan yarinyar nan ba ta lallashe shi ba. Ita da wata mai ruwan inyamurai da take sintiri." Hadda ta yi dariya ba ta ce kome ba. Don ta san Marwan ba zai taɓa yarda da auren gida ba. Yana ji da kansa nasa. Mata na kawo kansu wajensa. Mata na kawo kansu wajensa. Goron ta bashi suna ci suna hirarsu. Ta mai da hankalinta kan sauran labarun. Marwan yana zuwa ya shigo motar ya mata key ya karyo kwana. Farid na cikin motar a zaune. Tana gani ya yi parking dab da motar ta, ta buɗe motar ta fito ta rufe. Ta nufi wajensa. Bi gaba ta shiga ta zauna ta rufe ta kwanto jikinsa a shagwaɓe. Ta ce, "My heart, I miss you. Na kasa natsuwa, rashin ka wallahi masifa ce a gare ni. Please kai wani abu mana." Ta ƙarashe maganar tana rungumar shi sai goga masa jiki take tana kama shi. Tana nan ta fara sha mai lips. Bai mata magana ba haka ya ma motar key ya nufi gate ɗin gidan nasu. Horn da ya yi mai gadi ya buɗe masa gate ya cinno hancin motar ta sa a cikin gidan. Yana gama parking a rumfar ajiye motocin ya buɗe ƙofa ya janye ta jikinsa ya ce, "Oya fito." Ya nufi ɓangarensa. Farid cikin murna ta fito sai karairaya take tana yauƙi. Marwan yana shiga ya nufi bedroom ɗinsa. Tun daga ƙofar ya fara fatalla kayansa. Ya gama fidda kaya ya ɗauki towel ya ɗaura ya nufi bathroom. Ya cika bathroom da ruwa masu ɗumi ya shiga ya lumshe idanunsa. Take tunanin Mairo ya faɗo masa. Ya dinga jin yanayinsa yana canzawa. Labceciyar sandar girmansa ta fara hayaniya. Tana harbawa cikin ruwa. Ta fara wani kumburi. Sigarsa gaba ɗaya ta dinga wani tunawa da laushin bakin da ɗanɗanon da yarinyar take da shi. Ya furta, "Maryama." Farid kuwa tana shiga ta murza key a ƙofar falon saboda tsoron kar masifaffen tsohon nan ya zo. Abaya ce a jikinta ya zamana sai wata 'yar ficacciyar riga. Ba ta da maraba da ba kome a jikinta sai ɗan kamfenta babu kome. Cikin ɗakin da son yau sai ta gigita Marwan ta nufi bedroom ɗinsa. Idanunsa tana lumshe saboda daddaɗan ƙamshin da ya ɗauki hancinta a bedroom ɗin. Ganin baya ciki ta nufi toilet. Ganinsa haka ya sa bata ɓata lokaci ba wajen yin fiffiga da rigar nata. Take ta shigo bathroom ɗin ta shiga jikinsa tana taɓa bayansa da ɗaukar ruwan tana zuba mai a jikinsa. Tana nan tana ɗan taɓa mai nipples ɗinsa tana ɗan gefe-gefe da shi. Marwan ya buɗe kyawawan sumammun idanunsa da suka yi jajur. Ya kalle ta ya ce, "Uwar jaraba." Farid a shagwaɓe ta ce, "Na ji indai a kanka ne, na fi jaraba wallahi." Ta faɗi tana ɗora 'yan bakin, ta faɗi tana shan nipples ɗin, ta faɗi tana shan nipples ɗin nan. Tana shan su sosai. Ta kamo bananarsa wacce ta yi kaɓa, ta yi wani kumburi, ta yi wani tsewa til. Take ta cika mata, ta fara wasa da shi. Still tana da wasa da ɗan nipples ɗin shi. Marwan idanunsa ya lumshe yana wani hai nishin daɗi.
Don ba ƙaramin azababben daɗin abun da Fariyat take ba masa yake jin daɗin shi. Shi sa yake masifar son roman ɗin ita. Ta san kan namiji matsalar ta ba zai iya shigar ta ba ko shan wani abu nata, don idan ba ɗaya 'yan fulaninta ba, Pretty kawai ke jira. Nishi ya saki yana jin daɗi matuƙa saboda yadda take masa wasa da bananarsa tare da yin wasa da 'yan zarmalunsa tana kamo shi. Yayi marainarsa still tana sha mai komai. Nishi yayi mai ɗan sauti ya ce "Hmm." Ya kamo 'yan fulaninta da ɗayan hannun ya fara wasa da shi yadda ya kamata. Kankame shi tayi tana shan nipple ɗin nan har yanzu wacce take ƙara haniniya. Idanunta suka rufe, ta ma fita da nishin daɗi saboda yanda yake mata wasa da 'yan fulani. Da ya dawo ta gaban, daɗi take ji na masifa. Wayyo baki ya janye tana kallonsa cike da mayen sonsa ta ce "Wayyo my heart. Wallahi daɗi nake ji, please kaɗan samun mana manhajarka ko yaya ko sau ɗaya. Ƙishirwanka nake ji za ta kashe ni." Hush. Maryam ya sake damƙe 'yan fulaninta yana musu wasa. Ya ƙi ya mata abin da yake so. Idanunta ta ɗauke tana kallonsa, ta ɗora bakin ta ci gaba da shan 'yan fulanin shi tana ɗan ciccizon shi tana wani karkaɗawa. Still tana nan tana aiki yadda ya kamata. Ruwan da suke ciki kake ji. Marwan ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya yana nishi don zuwa yanzu ta samo shi yanda take masa. Birkita ta ruwan yayi ya ɗago kanta ya saka mata bananar ta kama tana sha ita kawai damuwanta tana mata shan minti tana sha tana wasa da shi tana gurnani. Marwan kanta ya riƙe yana faɗin "Wash wash wash daɗi Pretty Maryam." Ya faɗi yana ƙara mata yana mata wash wash wash. Nan yin take ya kama 'yan fulanin yana wasa da su. Sakin numfashin daɗi ya ce "Oh my God Fariyat, me yasa kika fito haka ruwa ne? Wallahi kin iya jiyar da mutum daɗi." Da ya faɗi yana lumshe idanunsa. Jin abin da ya faɗi ya sa ta ƙara rikita shi ko ta samu ya ɗan buga. Amma ɗan jaraban ya ƙi haka. Suka kwashe minti 30 kafin ya kawo. Yana jin zai yi saki nishi da ƙarfi kawai yana ji zai saki nishi da ƙarfi kawai sai ya cire bananarsa ya kame 'yan fulaninta ya shiga mata ɓarin madara a saman 'yan fulaninta. Ya zuba mata ɓarin madara yana sakin wani irin nishi can ciki ciki. Yana gamawa ya kwanta a ruwan yana mai da numfashi. Fariyat ta kwanto tana mai wasa yadda ya kamata. Tana hawaye ta ce "My heart Marwan, I love you so much." Ta faɗi tana sakin kuka ta rungume shi gam. Marwan ya ɗan dago ya ɗan ɗora hannunsa saman gefenta ya fara mata wasa da shi yana ɗan gyara sha mata 'yan fulani. Saman ɗayan yana ɗan zagayewa yana karkaɗawa sosai a gabanta. Ya shiga jujjuya ta sosai yadda ya kamata. Ihun daɗi ta saki tana faɗin "Wayyo daɗi likita na. Oh shi zan mutu wallahi daɗinka. Kana yi kana ɗan cizo na hakan wajen, please ka sha min shi sosai. Wayyo I love you my heart." Ta faɗi tana kece masa da kukan daɗi saboda yanda yake mata, saboda yanda yake shan 'yan fulanin nan yana yawo da shi wayyo. Ba ƙaramin daɗi take ji ba, ji take kamar za ta sume masa. Haka Fariyat ta zauce tana kuka da sambatu. Har Marwan ya sa ta yi ta kawo amma sam baya mata sumba. Sha kawai yake ta yi. Ya sha mata bushe sosai. Kyarman wajen yake ya sa kyarman wajen yake lokacin da za ta kawo wani irin bahagon daɗi take ji ta kankame shi ta kawo tana yi ta ƙara maƙale shi tana mai da numfashi. Janye jikinsa ya fita daga cikin bath ɗin ya kunna shower ya fara wanka. Sai fara wankan sarki. Bayan ya gama yi na sabulu ya ɗora towel ya saci kallon Fariyat ta gefe da idanu yalwataccen gashin ƙirjinsa take kallo da cikar halittarsa. Baki ya taɓe ya ce "Ki ci kanki kurwa ta ɗaci gare ta." Ya ƙarashe maganar yana ficewa toilet ɗin. Fariyat ta yi dariya ta ce "Yasin kai zance duk da cin kurwarka duka mai dai ka haɗu ta ko'ina ina cikar halitta ga babbar jijiya zan roki sarkinmu mai kome da kome ya mallaka min kai a matsayin mijina." Ta miƙe jiki sanye amma yau ita da kanta ta san Marwan ya jiyar da ita daɗi ba na wasa ba. Marwan yana fita ya ɗan goge jikinsa ya ɗauki lotion ya shafa ya zaɓo riga mai kyau mai samtsi ya saka ya feshe jikinsa da turare.
Sai baza ƙamshi yake ya fito falon, ya kunna TV, ya buɗe ƙofar ya nufi ɓangaren kakanninsa. Suna hira ya isko su kan dining, ya nufa ya zauna ya cika tumbinsa, amma saman ya saka lantana mai aiki ta haɗo masa kofi, kasancewarta mai tsaftar gaske ce. Da kofin ya miƙe hannunsa yana kallon kakanninsa ya ce, "Zan kwanta, na gaji, sai da safen ku."